Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai manci ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana. Shi ne Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kama ku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 57. Ummin Jabir, Lamida ya ce ki je, akwai bakin da zaki wa jagora. To, ta ce, kana ta miƙe da sauri ta fita. Ita kuwa Umaima tsayawa ta yi ta bi bayan Aisha da ido, ganin ta nufi falon Sheik ta san za ta je ta ce mata tofin ne. Ita kuwa Aisha kai tsaye ta nufi bedroom nashi, ganin baya falo. Shiru, babu kowa a bedroom ɗin ma. Yan waige-waige ta kana ta nufi bakin ƙofar bathroom, jiyo motsin ruwa, bubbugawa ta fara yi tare da tura ƙofar tana cewa, "Ya Sheik, ya Sheik, buɗe ƙofar ka zo ka mini tofi." Da sauri ta juya ta bar ƙofar bathroom ɗin saboda azabar zuga da tauna da ta ji hannun nata yana yi. Falon ta dawo wurin Umaima. A can sashen Lamiɗo kuwa, Ummi na zuwa ta juyo da su Baffa tana gaba suna bin ta a baya. Baffa da saurayin nan suna tafiya a natse, kansu a ƙasa. Barun kuwa sai waige-waige yake yi, da yake dama har da ƙarewa masarautar kallo aka turo shi. A cikin falo kuwa, a hankali Umaima ta kamo hannun Aisha ta zaunar da ita bisa kujera tare da cewa, "Sannu ko Aisha, yi haƙuri, zauna, kin ga baffanki yana zuwa." Zaman ta yi kamar dai yadda Umaima ta umarce ta, sai dai hannunta mai ciwon yana saman kanta, jikinta duk karkarwa yake yi tamkar mazari, idanunta na ta zub da hawaye. Jim kaɗan kuma ta miƙe tsaye ta fara zirga-zirga a tsakiyar falon. Sheikh Jabir kuwa yana fitowa wanka ya shirya cikin shigarsa da yanzu yake ganin tana rufa mishi asiri da ɓoye Sheikh ɗinsa da ke tsaye dare da rana, wanda da tsayuwar ne kaɗai bai jin komai. To juya jiya da yau kuma lamarin ya fara sauya salo. Hajiya Mama kuwa wani irin taku ta har ta isa falon, ta kai ta jinjina cike da yarda da yarda kai. Ummi kuwa suna isa bakin ƙofar Baffa ya ɗan tsaya, ganin haka ne ya sa Ummi juyowa cikin martabawa ta ce, "Bismillah ku shigo, ba komai, ku taho." Cikin natsuwa Baffa ya kalli wannan saurayin tare da nuna mishi hanya ya ce, "Al'amin, bismillah." Cikin natsuwa wanda aka kira da Al'amin ya bi bayansa, kana shi ya bi bayanta, kana shi kuma Baffa ya bi bayan shi. Barin ya biyo bayan su, ita kuma Ummi tana gaban su. A haka suka shiga falon, fadawan da ke bin su a baya kuwa suka tsaya a nan. A falon kuwa, cikin wani irin azaba da gigita, Aisha ta miƙe tsaye, kife kanta ta yi a jikin garu. Ta saki wani irin kuka mai cike da rauni, jikinta duk rawa yake yi. A hankali Ummi ta sallama kana ta kutsa kai, Al'amin na biye da ita a baya. Da sauri Umaima ta juyo ya kalle su cikin girmamawa ta ce, "Maraba lale marhababin da zuwan ku masarautar Joda." Cikin natsuwa Al'amin ya ce, "Yauwa." Ummi ce ta nuna musu kujera tare da cewa, "Bismillah, ga wurin zama." Baffa ne ya zauna bisa kujera, Al'amin kuwa ya zauna a ƙasa kusa da Baffa. Barun ma a ƙasa ya zauna. Cikin tarin tausaya Baffa da Al'amin suka zuba ma Aisha ido. A hankali cikin tsananin kula, tausayawa da jin kai Al'amin ya ce, "Fabina." Shiru, bata amsa ba, bata juyo ba, sai kuka da take yi da sauti mai rauni. Cikin sauyi Umaima ta kamo hannunta ta juyo ta tare da cewa, "Aisha, yi haƙuri kin ji ko? Kalli ga ki ya zo." Cikin azaban da take ji ta buɗe idanunta da ke cike tab da hawaye. Ta kalli Baffa da Al'amin, cikin sauri ta nufi inda suke. A ƙasa ta zauna dirshan, ta kafe kanta cikin gwiwoyin Baffa, kana ta ɗaura hannunta mai ciwon kan cinyar Al'amin. Daidai lokacin Sheikh Jabir kuwa ya fito falon. Cikin kuka da disashewar murya take cewa, "Wayyo Baffa na, hannuna zai zube, zai ruɓe. Ya Al'amin, ku tafi gida, Abu ya sa a yanke mini hannun nan in huta." Cikin rauni Al'amin ya rintse idanun shi da suka cika da zafafan hawaye. A hankali ya sa hannun shi ya kamo hannunta mai ciwon zafi raurau. Bai san sadda hawayen suka kwaranyo ba.
Shi kuwa Baffa hannun shi yasa yana shafa kanta tare da cewa, "Sannu ko Shatu, yi shiru, dukkan tsanani yana tare da sauƙi, zaki samu lafiya." Cikin natsuwa Sheik ya matso, fuska a ɗan sake ce, "Marhaba bin, sannu da zuwa Baffa." Sai kuma ya rusuna tare da cewa Baffa mu ya cewa, "Baffa mu, isa ciki, sannunku da zuwa." Ya ƙarashe magana yana kallon agogon diamond da ke ɗaure a tsintsiyar hannun Al'amin, wanda ya tabbatar da wuya Bafulatanin daji makiyayi ya cire shanu kusan 10 ya saida don sayan wannan zazzafan agogon. Cikin sanyi Baffa ya ce, "Nan ma yayi." Ita kuwa Aisha da sauri ta miƙe jin muryar shi, hannunta ta miƙa mishi tare da matsowa gaban shi alamun za ta afka jikin shi. Da sauri ya sa hannun shi ya riƙo hannunta mai lafiyar. Kana ya zauna a ƙasa gaban Baffa, sannan ya zaunar da ita. Cikin kuka da alamun gigita ta manna kanta a kafaɗar shi ta ce tare da cewa, "Ya Shek, ka yi mini addu'a kamun kai man tofi zan ji sanyi." Ummi da Umaima kuwa da Hibba suna gefe suka zauna don ba su ma Hausa da su Baffa ba don ba su ma Hausa da su Baffa ba tukun. Hibba da Umaima da Ummi sai kallon Al'amin suke yi sabida kamar shi da Shatu ya wuce zaton mutum. Shi kuwa Sheik a hankali ya kamo hannun ya ɗan ɗaga shi sama, ya kana ya fara karatu yana tofi da ɗan hura mata sassanyen iskan bakin shi. A hankali ta fara sauke ajiyar zuciya tana lumshe idon ta, hawaye na tsiyaya. Shiru suka yi falon gaba ɗaya sai sautin muryar shi ke tashi yana karatun Alƙur'ani yana mata tofin. Cikin ƙanƙanin lokaci komai ya lafa, zogin ya bari, alfarma Annabi da Alƙur'ani. Ganin ta nutsu ta yi shiru ne ya sa Baffa sauke ajiyar zuciya tare da cewa, "Alhamdulillahi." Al'amin kuwa hawaye ya matse yana mai jin tausayinta na ratsa mishi zuciya. Cikin sanyi ya ce, "Fabina." A hankali ta yunkura ta matso gaban shi cikin disashewar murya da kewar sunan da ya kira ta da shi, wanda ta daɗe bata jin an kira ta da shi ba, ta ce, "Na'am ya Al'amin." Cikin zuba mata ido ya ce, "Sannu ko, ya jikin naki?" Murmushi ta yi tare da cewa, "Alhamdulillahi, da sauƙi ya Al'amin, ya ahalin Aboy?" Murmushi ya yi tare da cewa, "Alhamdulillah." Shi kuwa Sheik ido ya zuba masu yana karanto wani kamannu da ke tsakaninsu. Juyowa ta yi ta kalli Baffa cikin sanyi ta ce, "Baffa na, ina Ummi na, ina Junaina? Ina Junaina na, me yasa ba ku zo mini da ita ba? Na yi kewarta." Cikin jin daɗi Baffa ya ce, "Duk suna lafiya, umminki da Junaina suna lafiya, sun ce in gaishe ki da jiki." Cikin sanyi ta ce, "Ina amsa, na gode." Sai kuma ta kwantar da kai cikin sanyi ta ce, "Ya Al'amin, ina dadde, ina dadde na?" Cikin sanyi ya ce, "Tana lafiya, tana gaishe ki, ta ce a gaishe ki sosai." Ido ta lumshe tare da sauke numfashi, sai ta kuma kalli jerin ababen da aka jera musu a kan center table. Ummi kuwa cikin sakin fuska ta ce, "Ina kwana Baffa, kun zo lafiya?" Fuska a sake ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillahi." Sai kuma ya juyo ya kalli Umaima da ke ce mishi, "Sannu da hanya, ya mutan gida?" "Lafiya ƙalau, alhamdulillahi, ya mai jikin? Sannun ku da jiya, mun gode matuƙa." Baffa ya ce cikin kamala. Murmushi Umaima ta yi tare da cewa, "Yi wa kai ne ai." Al'amin ne ya ɗan kalli Umaima cikin natsuwa ya ce, "Ina kwana?" Ido ta ɗan zuba mishi tare da cewa, "Lafiya lau, ya gida?" "Alhamdulillahi, ya mai jikin? Da sauƙi." Shiru suka yi dukkan su suka maida idon su kan Aisha da ta kalli Al'amin cikin shagwaɓa ta ce, "Ya Al'amin, zan ci abinci." Kallonta ya ɗan yi tare da juya kalli Ummi, sai kuma ya yi shiru. A Shek ne ya miƙe tsaye tare da cewa, "Baffa, bismillah, bismillah, ku isa can falo na." Ya ƙarshe magana yana kallon wayar iPhone 12 Pro da ke hannun Al'amin. Cikin natsuwa Baffa ya ce, "To bismillah." Juya ya gaba, kana suka bi shi a baya. Ita ma Aisha bin su ta yi a baya. Suna shiga falon nashi Baffa ya zauna bisa kujera, su kuma duk suka zauna a ƙasa a saman kafet. Ita kuwa Aisha tsakanin Al'amin da kuma Sheik ta zauna. Barun kuma ya ɗan zauna gefe. Cikin girma Baffa ya gyara zaman shi tare da cewa, "To Jabir, ban sani ba ko za ka amince wannan ya duba a hannun matar taka, mu gwada nashi maganin ko Allah zai sa mu dace." Shiru Baffa ya tare da zuba mishi ido. Shi kuwa Sheik kanshi a sunkuye yana kallon tattausan yadin jikin Al'amin ya ce, "Duk yanda ka ce Baffa, ba damuwa in ka aminta da shi."
Shiru Baffa ya ɗanyi nazartan kalaman shi da fuskar shi, kana ya ce, "Insha Allahu ba damuwa." Kai ya gyaɗa. Lokacin Umaima kuma ta shigo da manyan food flask da plate ta ajiye a tsakiyar su. Za ta fita kenan Baffa ya ce, "Zauna mana." To, ta ce, kana ta zauna. Shi kuwa Alamin cikin kula ya kalli Aisha tare da cewa, "Matso." Ya duba hannun ko. A hankali ta matso, kana ta miƙa mishi hannun. Barun kuwa gyara zaman shi tare da kallon su, sannan ya ce, "Wannan ba wani abin tashin hankali ba ne. Yanzu zan mata maganin kuma za ta samu sauƙi, sai dai bisa shanu 50 da na ce, gaskiya yanzu 100 za a ba da." Ido Shek ya zuba mishi cike da tuhuma. Al'amin kuwa murmushi ya yi tare da cewa, "Kai dai ka yi aikinka, in ta samu lafiya ka faɗi adadin duk shanayen da kake so, ba zai gagara ba da izinin Ubangiji." Kan shi ya gyaɗa cikin jin daɗi, kana ya zaro wayar shi kamar yadda suka tsara da Ba'ana. Kiran shi ya saƙala wayar a kunne, ya matse ta da kafaɗar shi, kana ya kalli Umaima ya ce, "A kawo min madarar shanu mai sanyi." Da sauri Umaima ta miƙe tare da cewa, "To." Shi kuwa Barun zaburar maganganun da Ba'ana ya haɗo mishi ya buɗe, kana ya fara fito da su. Jim kaɗan Umaima ta dawo da madarar shanu mai sanyi ta miƙa mishi. Ajiyar wayar da ya matse a kafaɗa ya yi tare da amsar nonon. Kana ya zuba wani garin maganin a ciki. A take nonon ya fara zama kindirmo mai kauri, kana ya matsar da shi gefe. Sannan ya fito da wani maganin yana kwashi da man shanu. Kiran da aka yi wa wayar shi ne ya sa ya dakata ganin sunan Ba'ana. Amsa wayar yayi ya ƙara a kunne tare da fara magana ba sallama. Ta tsare shi da ido Shek yayi, ya lura cewa wannan mutumin ba musulmi ba ne. Al'amin kuwa hannun Aisha ne riƙe a hannun shi yana mata sannu. Baffa kuwa shi ma hankalinsa na kan Barun. Haka ma Umaima. Shi ko Barun kamar yadda suka tsara haka ya fara magana ta sigar da dole Aisha ta gane waye Barun kuma waye turo shi. A hankali ta ɗago kanta cikin jin ya ce, "Eh, na je har cikin gidan, an nuna mini mara lafiyar. To kafin in mata aikin na gaya mata ƙetaren sihiri ne. Na ce mata kin mance cewa yana ce miki mata ki bari in dafa ki da kyau gudun kada wata rana wani ya cutar min da ke. Mata na baki haɗin da idonki zai iya ganin alamun sihiri na mugunta da baƙin hayaƙin tsari ko wani kafiya kuma da farin hayaƙi. Na gaya mata cewa ya ce mata mata kada ki gangancin cewa za ki tone wani sihiri tunda kin ƙi in dafa ki, domin zai iya dawowa jikinki ya cutar da ke." Shiru ya ɗanyi yana kallon cikin idon Aisha. Ita kuwa tuni Aisha jikinta na tsuma. Baffa kuwa numfashi ya sauke ba tabbatar da zaton shi haka ne, wannan ɗan aiken Ba'anan ne. Al'aman hankalin shi na kan Aisha, Umaima kuwa shiru tai tana kallon shi. Sheikh Jabir kuwa idon shi ya lumshe yana sarrafa kalaman Barun da wasafa su da ba su cikakkiyar ma'anarsu da jimla a kan shi. Shi kuwa Barun ci gaba yayi da cewa, "Eh ago na gaya mata kuma ta gane, don a lokacin ta yi shiru. Na kuma ƙara ce mata ogana ya ce in ce mata duk inda take, duk inda ta shiga ko wani motsinta yana cikin tafin hannun shi. Ya kuma ce in gaya mata ajiyarta yayi a inda yake, ajiyarta yayi a inda yake, yana son ya gama da aikin da ya sa a gaba ne zai dawo kanta zai kuma ɗauke ta. Na kuma ce mata ka ce in ce mata duk duniya babu mai bata maganin ciwon hannunta sai mu, sannan za ta warke. Na ce mata ka ce in gaya mata kana raye tare da ita, yana son ki tun kina ƙarama, zai kuma ci gaba da son ki har gaban abada." Ba'ana da ke can sai murmushi yake yi cikin jin daɗi. Ya so a ce yana ganin fuskar Shatuto, amma wannan mutumin mai shegen hasken ya kare shi. Aisha kuwa gaba ɗaya jikinta karkarwa yake yi. Tana mamaki da tsoron takardarcin Ba'ana. Ya aka yi samu damar turo jakadarsa masarautar Joɗa har cikin sashenta, har falon mijinta, har gabanta, gaban mijinta? Ido ta zuba Barun tana mai haɗa zufa. Shi kuwa Barun kai ya jinjina mata. Baffa kuwa cikin sanyi ce, "Wannan wayar taka ba ƙarewa za ta yi ba, ka tsaye kiran ka shafa mata maganin, lokacin na tafiya, ka san mu yau za mu juya." Cikin murmushin takadaranci Barun ya ce, "To Baffa, an gama." Gyara zaman shi ya tare da miƙowa Aisha kindirmon maganin da ya kwaɓa.
Shi kuwa Sheikh Jabir gyara zaman shi tare da watsawa Barun wani irin kallo mai tarin ma'anoni, kana ya ce, "Bar maganin nan naka, bana buƙatar shi a jikin matata. Bar min matata, je ka kawai. Ka ce wa ogan naka akwai maganin da zai warkar da ita, ba sai naku ba. Za ta kuma samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokaci da izinin Ubangiji. Ka ce mashi sama ta yi wa yaro nisa, duk tsallen da zai yi ba zai taɓo shi ba. Ka ce wa oganka ya tsaya inda yake, hurumin ya fi ƙarfin shi." Cike da mamaki Aisha, Baffa, Al'amin, Barun, Umaima suka zuba mashi ido. Shi kuwa gyara alkyabbar jikin shi tare da tsare Barun da idanun shi da suka hantsar cikin Barun ta kaɗa. Cikin iya sarrafa harshe ci gaba da cewa, "Mu da muke da Alƙur'ani mai girma, ai Allah ya ba mu dukkan maganin cutar duniya a cikinsa. Kada ku sake zaton samun shigowa masarautar Joɗa. Wannan ɗin ma ni na so ku shigo, shi ya sanya ka samu ka shigo, ni na ba da dama." Miƙewa tsaye tare da nuna wa Baron hanyar fita, cikin dakakkiyar murya ce, "Tashi ka ɓace mini da gani. In ka je ka ce mishi idan Muhammadu Jabir a buɗe suke, ba sa bacci, kada ya sake gigin turo wani ƙazamin kafiri a tsarkakakke masarautar Joɗa, especially nan." Cikin tsananin tsoro da mamaki da kaɗuwa Barun ya juya da sauri ya fita. Da ƙarfi Sheikh Jabir ya buɗe muryar shi ya ce, cikin tsuke fuskarsa da muryar da ke nuna zafin abin da ke zuciyar shi ya ce, "Ummi, in ya fito ki mashi jagora zuwa wurin sarkin ƙofa, ki nuna shi. Kada a sake barin shi ya zo ko kusa da katangar masarautar Joɗa ne, a kora shi ya bar jihar Badamawa." Da sauri Ummi ta ce, "To." Kana ta yi gaba tare da cewa, "Mu tafi." Da sauri Barun ya bi bayanta. A can falon Shek kuwa komawa ya zauna gaban Baffa cikin sanyi ce, "Baffa, ka yi haƙuri, ka gafarce ni bisa korar shi da nai. Wannan suna da manufar da ta kawo shi. Ni zan ji da ciwon hannunta. Insha Allah za ta samu lafiya. Ka kwantar da hankalinka." Ido Aisha ta zuba mishi cike da mamakinta, ina ta yaya ya gane muke tafe da Barun har ya gane suna da wata manufa? Ta yaya ya gano kuramen bakin da Barun ya karanta mata? Ta yaya ya yi musu wasali har ya ba su cikakkiyar jimla ya karance su da fassarar su? Me ya sani a kanta? Haka ma Baffan kallon mamaki yake mishi, amma sai ya gyara zaman shi tare da cewa, "Ba komai Muhammadu, Allah ya ba mu sa'a ya kuma ba ta lafiya." "Amin amin," ya ce shi da Umaima. Al'amin ne ya ɗan gyara zama tare da cewa, "To, Allah ya sa a dace, amma ko za a gwada asibiti ne?" Kai ya jujjuya tare da cewa, "Kada ka damu, insha Allah ba damuwa." Kai ya ɗan gyaɗa cikin gamsuwa. A hankali Umaima ta miƙe ta fita. Shi kuwa Sheikh Aisha ya kalla tare da cewa, "Tashi ki bar su su ci abinci mana." Da sauri Faffa da Alamin suka yi magana kusan a tare suka ce, "Alhamdulillah, mun ƙoshi." Kan shi ya ɗan juya ya kalli Al'amin da kyau, kana a hankali ya ce, "Ba a zuwa masarautar Joɗa a fita ba a ci komai ba." Murmushi mai cike da gamsuwa Faffa ya kana ya ce, "Eh, alhamdulillah, mun ci a wurin Lami da ai." Kan shi ya gyaɗa cikin gamsuwa da hakan ya ce, "To Baffa." Cikin sanyi ita kuma Shatu ta ce, "Ya Al'amin, ba ni zan ci." Murmushi Al'amin ya kana ya jawo food flask ɗin a plate ya zuba mata kuskus da miyar kanta. Gyara zaman shi ya fuskance ta da kyau, ita ma gyara zaman ta tai. Baffa kuwa murmushi yayi yana kallon su, shi kuwa Sheikh ido ya zuba musu, zai ga dai iya gudun ruwan su, duk da zuciyar shi na ta gama gano mishi nasabar su. Shi kuwa Al'amin a hankali ya sa spoon ya ɗan ɗebo, kana ya nufi bakin ta da spoon ɗin tare da cewa, "Ha, buɗe bakin." "To," ta ce, kana ta buɗe bakin ya saka mata. Limshe idon ta yi tare da tauna abincin don ya mata daɗi. Sake ɗebowa ya bata, still ta buɗe baki ya sa mata. Cire kan shi a kansu ya maida duban shi kan Baffa da ke mishi magana. Umaima da Ummi ne suka shigo a tare. Ita Ummi tana cewa, "Sheikh ta yi an fidda Barun." Ce ma Sheikh ta yi an fidda Barun ɗin. Ita kuwa Umaima ƙwarya fura da nono ta kawo musu. Murmushi suka yi ganin yadda Aisha ta zage tana ta cin abincinta. Shi kuwa Al'amin ya dage yana bata. "Ya Al'amin, zan sha ruwa," ta ce mishi tana taunar tsokar naman da ya saka mata a baki. Kan shi ya ɗan juya ya kalli Umaima tare da cewa, "Allah ne a san min ruwa in bata." "To," Umaima ta ce ta miƙo mishi ruwan tana kallon kamannin shi da Aisha da ba sai an gaya maka cewar ɗan uwan jininta ba ne.
Bata ruwan yayi har baki ta sha sosai, kana ya kalle ta tare da cewa, "In ƙara miki abinci ne?" Kai ta gyaɗa mishi, murmushi yayi tare da cewa, "Bubbuga rumbun Abbo." Murmushi ta ita ma tana mai share hawayen da suka silalo mata. Ƙara mata ya tare da ci gaba da bata sosai kuwa ta ci ta haniƙa. Shek kuwa da wutsiyar idon shi yake kallon dukkan motsinsu. Bayan ta yi gyatsa ne Ummi ta matsa da kwanukan. Babu yadda Shek da Umaima ba su ba, amma Al'amin da Faffa sun ƙi su ci abinci. Kiran sallar azahar ne ya sa duk suka miƙe. Cikin sanyi Al'amin ya kalli agogon hannun shi da yake ta sheƙi ya ce, "Baffa, mu yi sallah mu tafi, kada lokacin ya ƙure mana." Cikin kula Umaima ta ce, "Ba kwana za mu yi ba." Murmushi Baffa ya yi tare da cewa, "A'a, za mu koma tun da jiki da sauƙi, ga ta ta ci ta ƙoshi tana hira." A hankali Umaima ta ce, "Eh, ai da ma haka take yi, an jima kuma in ciwon ya tashi zaka ce kamar za ta shiɗe, sai an mata tofi take ɗan samun sauƙin." Murmushi Al'amin ya yi tare da kallon Shek cikin natsuwa da gogewar cikar wayewar da ke nuni ba makiyayin daji ba ne, ya ce, "Shek, ka samu sabuwar wayar hannu kenan tun da sai ka yi tofi ake jin sauƙi. Don Allah duk inda kake ta kasance a nan a ƙara kulan mana da boɗin aboy." Murmushi ya ɗan yi tare da cewa, "Insha Allahu." Cikin karrama Shek ya nuna musu wata ƙofar da ke gefen ɗakin shi ce, "Ga wuri ku yi sallah mu tafi masallaci. Ga wuri ku yi alwala mu tafi masallaci." Kan Al'amin ya gyaɗa kana ya ce, "Baffa, je ka yi alwallan ka zo mu tafi." Cikin natsuwa Baffa ya ce, "Da alwallata." Shi ma Al'amin gyara tsayuwar shi yayi tare da cewa, "Ni ma ina da alwala." Cikin gamsuwa Shek ya ce, "To bismillah mu je, ni ma da alwallai." To suka ce, kana duk suka nufi babban falo. Suna isa tsakiyar falon Al'amin ya ɗan tsaya tare da cewa, "Fabi, na zo." Da sauri ta ƙaraso gaban shi. Shiru suka yi jin Al'amin ya juya harshe zuwa wani yaren da ba Larabci ba, ba Turanci ba, ba Hausa ba, ba Fillanci ba. Magana yake riƙe da hannunta, ita kuwa Aisha kai take ta gyaɗa mishi ido cike da ƙwalla. Hannun shi yasa ya share mata hawayen, kana ya sa hannun shi ya shafa kanta tare da juya ya fita. Ita kuwa Aisha cikin sanyi ta ce, "Baffa, dan Allah a kawo mini Junaina." Kan shi ya gyaɗa kana shi ma ya fita, bin su a baya Shek ya yi. Ita kuwa hannunta mai lafiyar ta sa ta share siraran hawayen da suka zubo mata kana ta juya ta nufi ɗakinta. Ummi da Umaima kuwa kallon juna suka yi, su ma suka wuce ɗakin su. Bayan an idar da sallar ne Shek da kanshi ya ɗauki su Baffa ya kai su tasha kamar yadda suka ce. Bayan ya kai su ne musu fatan isa lafiya ne ya ja motarsa kamar ya tafi, ya koma can baya ya ajiye motar, kana ya kira Ado direban shi da yake cikin boot ya fito, sannan ya ce, "Bi su." Da sauri Ado ya bi bayan su, shi kuma ya yi gida. A hankali Ado yake bin su, ga mamakin shi sai ya ga sun tari taxi sun shiga, shi ma taxin ya tsaida ya shiga tare da cewa, "Bi su duk inda suka nufa." To ya ce, kana ya bi bayan su kai tsaye International Airport Badamawa suka shiga. Suna shiga kuwa suka fito suka biya mai taxi ɗin da kuɗin ma da ba na ƙasar Najeriya ba ne, kuɗin ƙasar Cameroon ne. Cikin sanyi Al'amin ya ce, "Ya haƙuri, ba mu da canji ne. Ka je wurin 'yan canji za a canza maka su zuwa naira." Cikin jin daɗi mai taxi ɗin ya tafi. Shi ma Ado ya sallami nasa mai taxi ɗin, kana ya bi bayan su. Tafiya kaɗan suka yi ya ga wasu mutane aƙalla su shidda sun bi bayan su, duk suna cikin shigar suit. Al'amin da ke gefen Baffa ne ya miƙo wa ɗaya na kusa da shi hannu. Wayar iPhone ƙirar wannan shekarar ya miƙa mishi, sai kuma system ɗin shi. Daga nan kai tsaye suka je suka shiga jirgi. Dole Ado ya raka su da ido, su kuma jirgi ya ɗaga da su. Tun kafin Ado ya koma gida ya kira shi ya labarta mishi. Murmushi ya jin abin da Ado ya ce mishi, kai ya jinjina tare da danna wasu ababe a wayarsa. Murmushi ya yi kana jefa waya a aljihunsa. Bai shiga gida ba sai bayan sallar isha'i. Yana shiga kuwa ya samu su Ummi a falo, Aisha da hannunta ya ɗan fara zogin ta bishi da ido. Ganin kamar ba za ta tashi ba ne ya sa Umaima cewa, "Tashi ki je ya yi miki tofin." To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.